Da wahala. Akwai addu'ar da fa annabi ya ce in kana yin ta ba za ka sha wahala a duniya ba, ba za ka sha wahala a lahira ba. Aya ce ta 200 daidai a cikin suratul Baqara. Daga ita sauran aya ɗaya izu 3 ya cika Qur'ani. Wani ma ya ce nambobin ayoyin Qur'ani nan ma sai na rubuta su nake zuwa na faɗa. To yana fefar. Wallahi haka yake faɗa. Wai na rubuto su nake zuwa na faɗa. Ga ma na muna cikin karatun ya jawo aya na duba ne? To in kana biya irin waɗannan abubuwan karatun ma fa ba za ka yi shi ba. Ba za ka yi ba. Duk mai karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ka je ka dinka yi. Da Allah yanzu baka san wannan addu'ar ba. Amma kana yi tasbihin ta? Kowa da damuwarsa. Kuma na sha faɗa kaman ayan Qur'ani ne. Idan ka ɗauko ayan Qur'ani duk ƙarshen aya yana dacewa da farkon ta ne. Karantarwan cikin aya yana dacewa da ƙarshen ayan ne. Kamar da Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Sai Allah ya ce me? Wallahu me? Azizu. In ka ce wallahu ghafurur rahim ka bata tafsirin ayan. Haka Qur'ani yake. To haka addu'a take. Ba zai yi kana son gida ba. Gida ne damuwarka. Ka zo ka ɗauko wata addu'a daban kuma kana yi ta biyan bashi. Allahumma kfini bi halalika an harami wa aghnini bi fadlika amman siwak. Bashinka ko ya kai fan tokar sama kana yi Allah zai hore maka ka biya. To kowanne da akwai layinsa. Zunubi kai wa Allah, me zaka dinga yi? Istighfar. To kowanne akwai shashinsa. Gida kake so ga addu'arta. Ɗaukaka yake nema a wajen aiki ko a duniya sai ka zanna kai ta addu'an wa rafa'nahu makanan aliyya. Duk mun faɗa wannan, amma mutane me suna baddalawa ga damuwarka ga addu'ar da kake yi. Arziki kake so ka yi, kuɗi kake so ka samu, kuɗi fa, kuɗi. Ka zo kana karanta rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, wallahi zaka samu. Annabi Musa kwanansa 8 bai ci abinci ba, ita yi Allah ya turo mutanen da suka ɗauke shi daga inda yake har gida, har mata aka bashi akan addu'a. Har mata ya samu. Haka ne? To duk mun ajiye ba mai. Don haka mu riƙe mu yi ta yin su. Babu wanda zai ɗauki damuwa akan kaza ya ta addu'ar Allah zai hore masa. An gane ko? Mu ganau ne ba jiyau ba. Mu mene ne? Ganau ne ba jiyau ba. Yanzu gobe yana so in caza wa 'yan kamfani na aiki, na sa don zan kwana ina yi, wallahi na santa. Eh, amma ku kawo 500 da sai in gya muku. An gane ko? Allah ba za su zanna ba, sun dinga aiki kenan. An dinga kiransu kenan, sun dinga haɗa magani kenan. Saboda akwai yaƙini da Allah. Allah ya giya maka yanda zaka roƙe shi, ya faɗa ko ya faɗa ba? Ya giya maka da sunayen zaka roƙe shi, ya giya maka lokacin da zaka roƙe shi ya karɓa. To duk ƙarya ne? Duk ƙarya ne kenan? Ba ƙarya ba ne. Babu wanda zai roƙi Allah da ya hayu ya qayyum in ji Allah, face Allah ya karɓa. Babu wanda zai samu dattijo mai farin gemu in ji Allah, ka ce ya roƙe ni. Dattijo mai farin gemu, Allah ya ce ni kaina Allah ina jin kunyan ma karɓi addu'an wannan dattijon ba. Ba Allah ba ne karantar da mu ba? Babu addu'an da za a yi ta bayan sadaka Allah ya ce zan karɓa. Babu addu'an da za a yi ta bayan kyauta iyaye Allah ya ce zan karɓa. Ba mu yadda da maganan Allah ba ne? Ba mu yadda ba ne? To shi yake hana mu ci gaba, shi yake hana addu'ar mu karɓuwa. An gane? Yau fa akwai addu'ar da za mu yi ta yi a Najeriya nan. Idan muka riƙe ta muna yin ta, wallahi ƙasar mu Najeriya ta zama zakaran gwajin dafi a duniya. Amma bakin mu, social media mu, mummunan addu'o'in mu ga ƙasar. An gane ko? Yanzu ka san akwai wanda in ya je wata ƙasa ɓoye kansa yake ma a ce shi ɗan Najeriya ne. An gane? Ya faru da malamanmu wanda suka je karatu jami'atul Islamiyya, Sheikh Jafar ma ya faɗa. Wallahi Sheikh Jafar ba, Mahmud Adam, in an tambaye shi amma kai ɗan ina ne sai ce shi ɗan Kamaru ne. Ɗan ina? Ɗan Kamaru ne, ba zai ce shi ɗan Najeriya saboda me yasa? Albasa ɗaya takan ɓata buhun albasa gaba ɗaya ne. Ɗan Najeriya ɗaya biyu tsiraru su za su ɓata ƙasar, kuma wallahi mutanen kirkin da suke Najeriya sun ninka mutanen banzan. A can reps ake magana da waya akwai mutanen kirki. Kwanan nan Alhaji Indimi ya yi wata magana, tsabar baƙin ciki da hasadan mutanen ba alkhairi mana a zuciyarsa sai suka ɗige shi. Haka ne?